Shalele, shalele, na samu shalele, ‘yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. Na samu lele, ‘yar lele. Kuma hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ki zan yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta ‘yar lele. An ce zuma daɗi kin ɗara ta hubbina, kuma a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so nike zan yi wa bege. Shalele.
A yaya, na san kana cikin damuwa. Shawarar da zan baka a nan shine, wannan yarinyar ba ita kaɗai ba ce ‘ya mace a duniyar nan. Akwai mata da yawa kyawawa, wasu ma sun fi ta kyau. Kawai ka manta da ita, ka yi haƙuri ka nemi wata. Ka rabu da su da wulaƙancinsu.
Ya kake so na yi? Na yi duk iya ƙoƙarina na ga hakan ya yiwu, amma abin ya gagara.
Yaya, idan har baka rabu da wannan yarinyar ba to rayuwarka za ta lalace.
Me kake faɗa? Rayuwata, ka san halin da yarinyar take ciki a yanzu? Ko ni ka san halin da nake ciki? Eh, za a bata mutumin da bata so, za a aura mata wanda bata so, kake wannan magana?
Yaya, abin da nake so ka fahimta shine duk abin da haƙuri bai baka ba, wallahi rashin shi ba zai baka ba. Yaya, ka yi haƙuri dan Allah mu tafi gida. Dan Allah ka yi haƙuri mu tafi gida.
Ya zaki min haka? Eh? Yanzu in kika rabu da ni ya kike so in yi da rayuwata?
Yi min shiru. Ta ya za a yi ka ce zan bar ka? Bayan na fara son ka ne tun ran da na fara ganin ka. Na so ka ne tun ran da ka ceci rayuwata. Ina son ka. Kuma ba zan iya daina son ka ba.
To me yasa kika bari wani ya shiga rayuwarki? Kuma kika bari har wani ya kawo kuɗin aurenki?
Laifinka ne. Laifinka ne. Na faɗa maka cewa akwai abubuwa guda uku masu muhimmanci da suka shafi rayuwata wanda nake so na faɗa maka. Amma baka saurare ni ba. Na farko shine ya faru kuma kai ma ka gani. Rashin lafiyar da na yi har ka taimaka min. Na biyu kuma shine ina so in faɗa maka ni akwai mijin da nake so na aura.
Soyayyar da nake yi da kai ba ta komai ba ce sai abota.
Yanzu me kika mai da ni kenan? Kin mai da ni Papa Lolo kenan?
A'a. Besti na ɗauke ka.
Besti kuma me besti?
Amini? Aboki? Ko kuma ɗan uwa? Kai ka zama aboki ne mai share mun kukana. Ina son ka, ina kuma ƙaunar ka, amma fa ba na aure ba, na abota nake son ka.
Ƙarya kike yi, Shalele. Ke jini na ne, kuma ke ni ne, ni ke ne. Ke ce jinin da yake gudana a cikin jijiyoyin jikina. Shalele, ba za mu rabu da juna ba har abada, Shalele.
Shikenan, tunda ba za ka saurare ni ba, ba ni da lokacin ka.
Shalele! Shalele!
Shalele. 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 Shalele.
Yaya, yaya?
Buɗe mun mana.
Ya mu yaya?
Eh? Ina da ka je ne? Kamar ya ina ne? Shalele! Shalele! Shalele!
Shalele. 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 Shalele.
Shalele. Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba.
Haba ɗan farin macijin mata. Idan har kana so na, to ka fita daga rayuwata. Ya kamata ka sani, a yanzu ni kamar matar aure nake, saboda akwai sadaki a kaina.
Shalele, ban yadda ba, saboda babu wani mahaluki a duniyan nan wanda yake numfashi wanda ya kai ni son ki da ƙaunar ki.
In dai kana so na, to ka fita daga rayuwata. Soyayya ta gaskiya ba a son kai a cikinsa. Soyayya ta gaskiya mutunta ra'ayin juna. Soyayya ta gaskiya sadaukar da kai.
Ai soyayya ta gaskiya ita ce jajircewa da kuma dagewa domin ka sama ma kanka abin da kake so. Tun da kika fara sai kin kai gaci, don ba zan taɓa barin ki ba. Ina son ki.
Kai. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Idan kana cin ƙasa, ka kiyaye ta shuri. Ka fita ka bar min gidana.
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, ina son Amira, ina ƙaunarta. Ba zan iya rabuwa da ita ba.
Ba za ka fita ba?
Wallahi duk wanda ya ce zai raba ni da ita, wallahi sai na ga bayan shi.
Kana hauka ne? Wa ya gaya maka ana samun soyayya ta hanyar tsoratarwa? Ka kalli fuskarta. Ba ga tsoro ya bayyana a fuskarta ba? Da haka aminarka take? Da hakan ne kake son tafiya da ita? Ka yi kuskure. Don haka ka wuce mu tafi. Alhaji, don Allah ka yi haƙuri.
Za na ɗauki Yamu kamar ɗan da na haifa a cikina. Amma bisa wannan abin da ya yi, Na sauya tunanina, zan ɗauki mummunan mataki a kansa. Amma saboda kai na bari.
Alhaji, in Allah ya yarda ba za ka sake ganin Yamu a gidanka ba.
A ja mishi kunne.
Shalele, shalele, shalele.
Ke kuma shiga gida.
Shalele, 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 shalele.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai haƙuri, na barka tun ɗazu kana ta jira.
Kar ki damu, ba damuwa, ki yi haƙuri, ina ta so ki da gaggawa ko?
Ba komai.
Na san kin san duk abin da yake faruwa tsakanina da Shalele. Dan Allah da Annabi ina so ki yi min bayani dan Allah me yake faruwa, saboda na shiga wani irin hali. Jiya ma na kasa bacci. Zuciyata ta kasa yadda cewa Shalele ne za ta iya min irin wannan abu. Me yake faruwa dan Allah?
A gaskiya na Yamu, na tausaya maka dangane da halin da ka shiga. Ni kaina da nake ƙawarta na tausaya maka. Bayan haka kuma ni ban san me yake faruwa ba tsakaninka da ita. Don a koda yaushe idan na mata magana sai ta ce ba zan gane ba.
Amma dai Shalele ta ci amanata kuma ta cuce ni.
Ka yi haƙuri, kar ka bari wannan abin ya lalata maka rayuwa. Ka rungumi wannan ƙaddarar, jarabawa ce Allah ya ɗaura maka. Ka daure ka ci wannan jarabawar, ka ɗauke idanuwanka a kanta, ka waiga ka kalli kusa da nesa. Akwai kyawawan 'yan mata da a shirye suke su aminta da soyayyarka kuma su share maka hawayenka.
Idanuwana ba sa kallon kowa sai Shalele.
To, shawara da zan baka, ka fita hanyar Shalele, ka cire ta a cikin zuciyarka. Tunda shiga ta yi ba tare aka halicce ku ba.
Zan iya fita a hanyarta, amma ba zan iya cire ta a zuciyata. Ke kin san ina son ta.
MG on the beats. Ah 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 ah. Yeah. La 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 la. Ah ah ah. Oh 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 oh. Ah. Neman ki nake ban ganki ba sarauniya. Duk inda nake ina tuna ki a zuciya. Ko tafiya nake aka kiran sunan zan waiwaya. Gabas da yamma, kudu arewa, ban ganki ba masoyiya. Dare da rana, ina san ganin ki a ko da yaushe ki zo gabana. Ni mai san ki ne da gaskiya, kin san kina a raina. Ba za na manta kamannin ki bani cikin idona. Iyar sarakai, girman ki ya kai. Mafarkin ki kawai nake ta yi, yar gari na ta kai. Kuma ƙasa ƙasa ina ta jin ai sunan mu ya kai. Na zo ina ta jin labarai gurin abokai. Na dake a kanki, na zamsa ɗauki. Duk wanda ya taɓa ki a kansa ne ni zan ɗau mataki. Ina ji da ke cikin zuciyarki ki ban masauki. Mai babban suna na san ake kiranki. Ke kaɗai na zaɓa, dan da ke na saba. Ni za na zo gurinki zan so ki min maraba. Ke Same ki ni na san na ci riba. To na saka sanki a raina ba zan fitar ba. Cikar muradi ina zumuɗi. Ƙasar Nijar muna da masoya cikin maraɗi. Duk ran da na ganki a bar sona kin san zan ji daɗi. Taka a ɗaiɗai sarauniya takar da ki faɗi. Ah, yeah. Oh, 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 oh. Jirgin masoya ja ni ka kai ni gabanta. Ni dai sani na san da kin yi rata. Da ke nake na san kina fahimta. Kimun kalamai zan so ki min gata. Ke kina da kyau sannan akwai idanu. Fage na ƙauna ni dai abi ni sannu. Aminiya ke ce zan yi wa sannu. Kyauta ki bani ni dai zan miƙa hannu. Ni habibiyata dan ke na zan majarmai. Ma haƙurci shi ne zai samu komai. Sogin shiki ne na yarda ba a maimai. To iya tunanina shi mai so a bashi komai.
Alhaji, akwai abin da kake buƙata a gare mu ne? Domin ni na san angulu ba ta kewar banza.
Kwarai da gaske.
A shirye muke mu aiwatar da duk abin da ka samu, har in za ka biya mu farashin da muke buƙata.
Zan biya ku duk abin da kuke buƙata in dai tawa buƙatar za ta biya. Akwai wani direba na yamu, na san kun san shi. Shi nake so ku kawo min da shi har sai an gama bikin don kan in samu matsala.
Nawa za ka biya?
Naira miliyan 2.
Bai ba. Sai dai in za ka biya naira miliyan 5.
Na amince.
Ga wata shawara. Da a kau da shi na wani lokaci ne zai hana a kau da shi gaba ɗaya.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
A kashe shi.
Wannan ya rage nashi. In ya bi abin da nake so, shi kenan. Amma in ya kauce ƙa'ida, duk abin da kuka yi ni ba ni da matsala.
An gama. Shi kenan.
Na gode.
Wato su mata da kuke gani ba su da tabbas. Suna canjawa a kowane lokaci kamar hawainiya. Mace da kuke gani kamar godiya take. Sai ka shayar da su, ka ciyar da su, ka kiwata su, sai ka zo ka hau su ma tutsu, su ka da kai ka karya ƙashin baya. Yamu, ka yi haƙuri, ba kanka farau ba, kuma ba za a ƙare a kanka ba.
Wallahi baba, ba wai na ƙi maganar ka ba ne, amma har yanzu zuciyata ta kasa yarda cewa Amina ne ta yi min haka, duk da ita ta faɗa min da bakinta. Tabbas akwai lauje cikin naɗi, akwai abin da ya kamata in sani.
Abin da na ɓoye ban faɗa maka ba, ranar da na je tambaya maka aure gidansu Amina. Alhaji, na kwana.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Bismillah, sha lemu mana.
A haba Alhaji, ai wannan na banya ne ya fi ƙarfin wa Alhaji.
To kamar yadda ka ce wannan lemu ya fi ƙarfinka, haka ya ta Shalele ta fi ƙarfin ɗanka. Hausawa suka ce ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta ba kushi fashewa za ta yi. Wannan gaskiya ne. Ɗanka ya wuce iyaka da har ke tunanin auren Shalele. Wannan babban kuskure ne. Idan ina ganin dan ya bata ƙoda ne yake so ya amfani da wannan daman dan ya aure ta, ya yi kuskure. Da haka ku faɗi kuɗin ƙodarsa ko nawa ne zan biya ya fita hanyar Shalele.
Ba kuɗi da zai iya siyan ɓangare na jikin ɗana a duniyan nan. Kuma ma ba wai ya bata ƙoda don a biya shi ba ne. Alhaji, ka sani, ya mu da Shalele suna son junansu.
Ya yaudari kanshi dai. Na ce ya yaudari kanshi dai. Shalele ba ta taɓa ɗaukan Ramu a matsayin masoyi ba, hasali ta ɗauke shi abin nishaɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutane suna da hanyoyin nishaɗi da yawa. Wayansu waƙa, wayansu rawa, wayansu kallon fina-finai, wayansu barkwanci kawai. Ɗanka sai ta ɗauke shi abokin nishaɗinta kawai. Domin gidana ya fi ƙarfinka shi ne ake tunanin ɗanka ya aure 'yar gidana?
Ka ji yadda muka yi da mahaifinta. Na ji nauyin faɗa maka ne saboda na san zafin ranka. Shi yasa na aike ka don a yi auren kafin ka dawo.
Tsohon banza na mande. Mudi. Mudi. Ah. Abin da yake damun ka azimun ne. A'a. Mudi, a yi haƙuri. A rayuwa sai da haƙuri. Allahu akbar. Komi na duniya haƙuri ake yi. Baka ji an ce mai haƙuri shi yake dafa dutse ha'i ɗebi romo ba? Ai komi na rayuwa an kasa haƙuri a ciki za ka dace. Amma a ce ga abinci a gaban ka Mudi baka ci ba? Ai zai yi sanyi, ai shi ne za a ce bari taya ka. Shinkafa ta yi. Amma Mudi, wai me ma ya sa ka kuka ne?
Rayuwar nan ne hankali. Wato, Shalele ne ta yaudari yayana Yamu. Shi ne raina ya ɓaci na yanke hukuncin. Na sa guba a abincin na ci sai na mutu. Na gama kuka.
Wanne abincin?
Abincin nan mana gashi kai ka ci.
Wanda na ci.
Yanzu shi kenan ba ni zan mutu ba, kai za ka mutu abokina, Allah ya ji kanka.
Mudi, ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka.
Har ka fara warin gawa abokina.
Kwaɗayi na ya ja min zan mutu ban shirya ba.
Allah ya gafarta ma abokina.
Amin. Dan Allah da kuɗin da nake bin ka ka siya min turare mai ƙanshi.
Na siya, Allah ya tsine min, wallahi ba zan siya ba.
Wayo Allah na.
Allah ya ji kanka abokina. Allah ya gafarta ma.
Mudi, na yi da na sanin sanin ka. Ni kana gani na zan ci abincin nan baka hana ni ba. Inna lillahi, ko auren fari ban yi ba. Zuwa zai riƙe min shagon nan na mutu. Kai. Wayo mutuwa, wayo mutuwa. Kai Mudi. A'a. Kai. Mutuwa.
Na faɗa maka cewa akwai abubuwa guda uku masu mahimmanci da suka shafi rayuwata wanda nake so na faɗa maka.
Ni akwai mijin da nake so na aura. Soyayya da nake yi da kai ba ta komai ba ce, bestie na ɗauke ka.
Mace da kuke gani kamar godiya take, sai ka shayar da su, ka ciyar da su, ka kiwata su, sai ka zo ka hau su ma tutsu.
Ɗanka ya wuce iyaka da har ke tunanin auren Shalele. Idan ina ganin dan ya bata koda ne yake so ya amfani da wannan daman dan ya aure ta, ya yi kuskure.
Idan har kana so na, to ka fita daga rayuwata. A yanzu ni kamar matar aure nake saboda akwai sadaki a kaina.
Wallahi, ko kun raba ni da ita, ko kun kashe ni, ba za ku raba soyayyata da ita ba har abada.
In mu ba mu raba soyayyarka da ita ba, ita za ta raba da kanta.
Ban so a ce abin ya kai mu ga haka ba. Na so a ce ka miƙa wuya tun da farko. Amma taurin kanka ya hana ka yin haka. Shi yasa na sa su maka magana da yaren da zaka fi fahimta. Kowane mutum a duniya yana da irin nasa raunin. Kuma ta wannan hanyar raunin kaɗai ake iya cutar da shi. To kai rauninka shine tausayinka ya yi yawa, kirkinka ya yi yawa, haka kuma soyayyarka ta yi yawa. Shi.
Shi yasa muka yi amfani da wannan raunin muka cimma burinmu, abin da muke so a kanka.
Shalele, na samu shalele.
Mahmoud NG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. Na samu lele, yar lele. Komai hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ke zan yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta yar lele. An ce zuma daɗi, kin ɗara ta hubbina, komai a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so nike zan yi wa bege. Shalele, shalele, yar lele, yar lele, ina kike, ina kike lele? Ya idan fa zan rayu a bani ke lele, akan kina bautu, karkiya da ni tawa. Ki faɗa wa ummanki, ta faɗa wa abbanki, ni ne abin sanki, zan kare haƙinki. Lalle ku mun shaƙu, mun daɗe muna tare, mun fahimci junanmu, aure muradinmu. Daɗi na sanki, dan yana fahimtar ki, shawarar ki zai ɗauka a bani mai sona. Karkiya da ni lele, rayuwar mu sirri ce, kin bani na karɓa, har mun yi sabawa. Roƙona guda gunki shine ki jajirce, na ganni gefenki kullum muna tare. Ni na ce lele, ya ki zo lele, farin cikin raina. Shalele, na samu shalele.
Mahmoud NG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele.